Ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Kaga, babba, kar ka ci mutuncin mu ba mu ci mutuncin ka bar ka ci mutuncin mu. Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannun ku. Sannun ku.
Ah, Alhaji.
Ai, ya Ya gajiya.
Barka zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sama. A wannan.
Na'am.
Takardar.
Na'am.
Eh.
Eh. Wakin kuɗin ki ne wani Nura. Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusan na raina na wani jikina.
Wannan babu matsala, mai gida.
Na'am.
A aikin Mai Kaftanan Brothers ne. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Mai Kaftanan Brothers.
Ya kamata mu zo mu tattara ina mai namu mu gida ko?
Ba ka kaga haka ne lokaci ya. Ba ka san abokina ne matsala ta.
Ah.
Lokacin tashin nan ya sai mutum kaga yayi fururu malam.
Eh, zamani ne na hunturu, amma kuma shi wannan hunturu akwai wani man shafawa. Sunan shi Hayan Pomade. Shi mai ne da zaka shafa shi tun safe. Duk alwala da zaka yi guda biyar, Hayal Pomade ba zai taɓa wankewa daga jikinka ba, kuma za ka yi fururu ba. Sannan Hayal Pomade baya saka gudu. Ka fahimce ni?
Na gane.
Sannan idan kana shafa Hayal Pomade, fatar ka za ta koma kamar ta ɗan jariri. Shi yasa kake ganin ƙannan mu wani lokacin za ka gansu in suka shafa mai, za ka ga suna ta shafa. To Hayal Pomade suke shafawa. Kaga kai za ka shafa, za ka saya wa madam, za ka saya wa 'ya'yanka.
Hayal Pomade ɗin nan za mu tafi mu Yanzu yanzu nan.
Yawwa. Eh, to ba damuwa.
Kawai mu tafi, aboki. Yi mana aji. A a a.
To.
Ai himma ai ba ta garau. Ina jin kuna maganan man na ruga na zama ɗan kamfanin na yi baku oda shi.
Amma ba Rabiu, kai ƙoƙari.
Ai ni duk abin da zai faranta muku rai shi nake so, musamman ana magana ta gyaran jiki, ai Hayal ita ce lamba ɗaya.
Ai mu koma. To yanzu runguma za mu yi kuka?
A bari mu ku.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu.
Anya mutumin nan ba wasu manyan kuɗi ka samu ba kuwa?
Kaga da Allah, Alhajin Fafa, babu wani kuɗi da na samu da Allah. Ina samu manyan kuɗi ba ka fi kowa sani na ba. Kawai sirrin shine Trophy Fabric, nan nake zuwa in sai kayana.
A lalle Trophy Fabric duniyar ya duka ne. Da ka san zana ka aka yi fa.
Ni ma da Allah bari in dan kira babe ina in yi magana da ita kafin budurwar taka ta zo.
To ba matsala, jika ni ma bari in dan kira watan kawai.
Kai ne kake kira na?
Ni nake kiran ki mawuci ma shaida ni ba Alhajin Fafa.
Amma ga wanda ya zo wajen kicin ba kuma na ga kin zo wajena.
Na ci kai ne.
A'a, ba ni ba ne, Alhajin Fafa ne yake kiran ki.
Wallahi ne kai kyau.
Alhajin Fafa, alama fa na tashe ka daga aiki ba.
Kai kayan Trophy Fabric ne a jikinka. Ni ma da Allah ka zo mu je ka raka ni da Allah.
Yawwa, Alhajin Fafa.
A'a.
Gashi na cika alƙawari na, na kawo ka Trophy Fabric.
Ku taho ku sari gari bar zari. Sai kaya ado za ka zamo mashahuri. Ga kaya ku taho ku saya. Alhaji zo ka siya. Hajiya zo ki saya. Mata ku zo ku saya. Alhaji zo ka saya. Gwamna ya zo ya saya. Ɗan majalisa za ya saya. Kwamishinoni.
Muna da yadiddika, muna da shaddoji, muna da melles, sannan kuma muna da dogayen riguna na 'yan mata, sannan muna da atamfofi da lace-lace. Nan duk abin da ake buƙata na nau'in sutura akwai shi a Trophy Fabric. Kada ku sake a baku labari.
Trophy Fabric Limited suna nan a kantin Kwari, Plaza Number 2, opposite gidan Radio Kano, Bello Ɗan Dago.
Hajiya, to ga filin wanda nake muku magana.
Ok, shine daga nan kace iyakansa zuwa can ƙarshe ko?
Yawwa, eh. Tun daga can har can duk shine. Ga iyakar su can can sama.
Masha Allah. To yanzu abin da zai faru, za mu je sai in karɓi kuɗin sai in baka.
Assalamu alaikum. To a malam, ina gaji, an wuni lafiya? Wallahi alhamdulillah. Hajjaji, lafiya dai na gan ku dai a nan ko?
Wallahi lafiya ƙalau, mun zo ne za mu sayi fili a nan gurin.
Fili wanne? Na can ko wannan? Wannan kuke da na gan ku a tsaye a kai? To wannan fili da matsala.
Matsala kuma?
Domin wannan filin da kuke ji da gani, takaddu na bogi ɗaya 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 guda biyu ne a ciki. Kuma kowane kes ake a kai. Don haka idan dai har za ku bi shawara ta, ku haƙura da wannan harka.
Dama ka san wannan fili ana ciniki akan shi, ana rigingimu, ka mu kace mu siya? A ba kai mana adalci ba. Yanzu da mun ɗauki kuɗi mun baka cash.
Ka fece, ba mu san inda za mu neme ka ba. Mu dinga kiran wayan ka switch off, switch off, shi kake nema kenan. Ka ba mu takardun bogi, mu zo nan muna ta haƙilo, muna sintirin zuwa a kai mu kotu shekara 1, shekara 2, ƙarshe a ce ba namu ba ne ba.
Ana ta domin Allah zan in dai har za ku.
To yanzu malam, ina ta kamata mu je mu siya?
In dai za ku bi. Ku zo mu je in kai ku inda za ku sayi fili a cikin mutunci da mutuntawa, kuma duk abin da kika siya kin sai gaske. Sannan bayan nan kin ga in ba ku in gaya muku wani ma abu, ba ma iya fuloti ba. Suna sai da gonakai, gona duk a inda kake neman gona a garin nan za su, in kuna buƙata za su baki. Gidan gona suna siyarwa, estate estate suna ginawa, suna sayar da fulotai irin wannan ɗaya biyu ɗaya biyu duk suna siyarwa.
To alhamdulillah.
To don haka in dai har maganar matsalar nan ce, ana ta domin Allah ku rabu da wannan, domin na san shi sama da shekara 17.
To alhamdulillah.
Sama da shekara 17 bai da sana'a banda irin wannan harkar.
Hajiya, ku yi haƙuri, kun san wannan abin da shi nake ci, nake sha, nake ɗan tufasar da iyali, ku yi haƙuri.
Da haram ɗin?
Tsautsayi ne, in Allah ya dama ni daga yau ba zan kuma ba.
Ba a ci da iyalai da haram. Kai ma ba bai kamata ka ci da kanka da haram ba.
Hajiya, to aikin san garin ne sai a hankula. Wani lokacin sai ka irin wannan buge-bugen tukunna za ka yi kaza da kaza da kaza. Hajiya, a yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara ba.
Ba kyau. Ka nemi dai sana'a dahir, amma haramun ba abu ne mai kyau ba. Saboda duk abin da ka karɓa wannan filin, duk yawan kuɗin, saboda kuɗin haramun ne, ba zai maka kwana ɗaya ba bai ƙare ba. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa ya ɗauka.
Amin ya Allah. Allah ya sa.
Allah ya sa da gaske.
Mu je ka nuna mana.
Zo mu je kawai kai ku maje guru.
Yawwa, mu je zuwa, za mu kawo muku sharhi akan tsofaffin fina-finanmu na da, tsofaffin ajiya. Mu je mu kalli wannan tare da ku.
Yawwa, kin ga waje ko?
Wallahi na ga waje yayi.
Ai na gaya miki muddin zaki ci gaba da yi min biyayya, ni kuma ko nawa ne na shirya an kashe a kanki.
Allah.
Wannan wajen shi ake kira Complete Corner. Duniyar kaya, duniyar doguwar riga, duniyar atamfofi ke hamma da kayan yara. Kina ganin dai kaya.
Na gani sun yi kyau.
Yanzu wannan duk inda kika je ba za ki samu irin wayannan ba. Qualitative one kuma masu sauƙi.
Ka ga ma ƙawata a Complete Corner. Dama a nan kike sayan kaya shine baki taɓa gaya min ba.
To ƙawata, ku sai oda oda oda. Ai kina neman kaya ki zo Complete Corner.
Ai na gaya miki ba gashi yanzu ta yi miki wayo ba, nan take zuwa take haɗa dandatsa dandatsan kaya. Yanzu jibe ta, ko a yanzu zaki ga nata yafi naki kyau, a wajen yan sari kike karɓa. Kin ga yanzu fara ta kan wannan.
Ƙawata, na gani kice.
Fara ɗiba daga nan. Ai duk abin da kike so zaki ɗauka.
Mu je.
Kar ki damu. Yawwa, to yanzu sai mu kwashi kayan mu tafi kenan?
Eh, insha Allah har gida za a kawo muku. Free delivery muke yi.
Kuma dai?
Insha Allah.
Duka? Duka a kamfanin nan?
Sosai. Eh, sai adireshin ku yanzu. Za mu karɓa da number waya.
Yawa malam, mun gode fa.
To, godiya muke sosai.
Wato gaskiya Complete Corner duniya ne. Gatan amarya, gatan uwar gida, gatan zawarawa da 'yan mata.
Adireshin mu muna nan a Hotoro Ring Road Bypass behind Majiya Filling Station a Kanon Dabo domin kasuwanci.
Eh, yes. Kin sai na kika kawo mu kuwa?
Babe, ka zo mu je.
A ba wai in je.
Ba kafin nan ka fara ina.
Ke za ki biya?
Kayan ba su da tsada, babe, ka zo zo zo.
Kin tabbata?
Ka shigo mana, babe. Ai ba mu duba ba kafin nan ka ce Ba za su yi ba, ka shigo.
Za su yi tsada. Kin tabbata? Ni ba abin kunya ba ne, ana maimaita miki. Ɗau dan da zan iya biya.
Babe, kayan ba su da tsada, bari in ɗauki guda huɗu kawai ba.
Babe! Ban gane wani babe ba. 100,000, kin san da na zo wajen nan?
Babe, kana da kuɗi.
To ina da kuɗi, sai da na ce ba zan zo ba.
Bari in ɗauki guda biyu.
Daga su ba ƙari.
Na ji, babe.
Daga su ba ƙari.
Babe, mu je ka biya.
A wuce zan je, zan zo jiki. Jiki zan zo. So mutane, kar ku jira ce da tsada fa, a baki ne da kuma bidiyo. Kayan mu suna da matuƙar inganci da kuma arhar gaske. Muna sai da takalma na maza da na mata, sannan muna da jikunkuna kala-kala tare da kayan yara nau'i daban-daban. Kai bugu da ƙari, muna iya haɗa kayan lefe a farashi mai sauƙi mu tura muku kuma duk inda kuke akan free delivery. In faɗa muku da Hausa, za mu kai muku inda kuke kyauta. Ko da naka aka ce kaso na ƙwarai. Ki fa ɗauka fa.
Hakika magana ake ta mata 'yan birni 'yan kwalisa. Complete Corner, duniyar kayayyaki. Muna sai da lace, material, atamfa, shadda, Dogayen riguna, takalma da jakunkuna. A Complete Corner muna sai da kayayyakin kicin na gani na faɗa. Complete Corner muna harkar online. Ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Complete Corner muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko tsari. Adireshin mu muna nan a Hotoro Ring Road Bypass, behind Majiya Filling Station a Kanon Dabo.
The Complete Corner, idan ka siyi kayan mu muna free delivery kuma cikin sauƙi kuma cikin aminci.
Kowa na tsoron a taɓa ka a tono rohanin APC.
Barkan ku da zuwa ofis ɗin masoyin Baba Ganduje. Sunana Jamilu Abubakar Jadda. Ni mawaƙin jam'iyyar APC ne kuma masoyin Ganduje. So na ga kun yi posting ɗin abin da ya ƙayatar da ni, kuma na yi tunanin ba za a samu wayayyu masu ƙarancin shekaru irin ku a Kano ba, kamar yadda aka koyar da wasu wata muguwar gubar su tsani Ganduje from nowhere, ba wani dalili, aka ɓoye alkhairinsa. So kuma sai na ga ku, you really make try. Allah ya sa tunaninku bai gushe ba, da za a samu duk yawancin 'yan mata masu tunani irin naku da samarin maza ma waɗanda ba washing brain ɗinsu sun zama an kautar da tunaninsu ba. So tabbas za a samu adalan shugabanni masu tasowa nan gaba da suke iya ɗaukar gaskiya su goye mai ita, su aje ra'ayi kuma su ɗauki kuskure su yi uzuri. So zan so in ɗan sake ji an rera mun, ba maki Baba Ganduje shi ma wata rana ya gani irin wannan.
To shi kenan, ba dama. Fatima je zuwa. Ganduje.
Gandujen a Kano shi a sama da shi ne tilo.
Baba kenan.
Tare da alaran mace to kaga da nisa kan goro. Khadimul Islam sha nema kai
yana ƙare jallo.
Na'am.
Kowa na tsoron a taɓa ka a tono rohanin APC.
Gandujen kenan. Ku ɗan tafa wa Barau
Maliya dan baya tsoro.
Maganar Gandujen nan shi ya faɗa mana an
doke jallo.
Na'am.
Sanata na Arewa Barau Maliya shi ya zame ƙwaro.
Na'am.
Kunya na
Gaskiya har ga Allah, na ji daɗi. Kusan abubuwa heroes guda uku aka haɗa a guri ɗaya. Na farko Baba Ganduje, DSP Barau Maliya da kuma shi kansa mawaƙin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, abokin sana'ata. Wannan hakika ya tabbatar min da cewar komai rintsi, komai yanayi, akwai mutanen da suke gane gaskiya kuma su ɗauki ra'ayinsu su yadda cewa shi za su yi ba tare da tsangwama ba.
Sosai ma kuwa.
Sannan kuma kamar yadda na yi alkawari, kuma dai inda aka faɗi Ganduje ko iyalinsa ko Barau Jibrin Maliya DSP da sauran jagororinmu na APC ko sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, muna ƙoƙari mu ga me za mu iya yi. In abu ne da za mu yi patronizing mu yi, in abu ne da za mu ba da shawara mu sake ƙarfafa gwiwa mu yi. So kamar yadda na rubuta a page na TikTok ɗinku cewar zan ba da naira 100,000, bai wuce kawai ƙarfafa gwiwa ba. Ba maki idan Allah ya taimaka su jagororin suka gani, kamar shi Baba Ganduje ko shi DSP Barau Maliya, suka nemi shawara, in ma dai kujerar umara ce ko kayan ɗaki ga wacce za ta yi aure a cikin ku, ko dai wani abu ne da zai empowering ɗinku ku samu courage, insha Allah, ko ba ta hanya ta ba, na san dai sun gani suna da ƙoƙarin wannan kuma za su nema. So wannan kamar yadda ne alƙawari, lakadan ba ajalan ba, so zan so ka taya ni riƙewa ka miƙa musu da abin da na alƙawari.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan alƙawari ne ya ɗauka, mun zo garanti ya yi mana magana a cikin pejin na TikTok, ya yi magana ya ce kuma zai ba da naira 100,000, kuma gaskiya ya cika alƙawari. Ya mana waya, mun zo, ya tura mana address, mun zo mun same shi har inda yake, kuma ga mu a ofis ɗinsa. Mu ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka masa da gidan aljanna, Allah kuma ya ƙara buɗi, ya ƙara ɗaukaka. Sannan kuma gashi zan kai ga gare ta ita wannan su wannan bayan Allah da suke wannan ƙoƙari. Bismillah.
Sako dai alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode sosai. Kamar yadda ya mana alkawari, ya cika alkawarinsa. Kuma hakikanin gaskiya wannan shine tabbacin cewa mutum ne shi adali kuma mai faɗa a cika.
Saboda mutane da yawa a cikin comment sai su yi sun ta wannan ɗinmu da tunanin cewa ko da ba za a cika mana alkawari ba ko me, to a'a, ba haka ba ne. Har yanzu akwai inda suke son Ganduje, kuma har gobe mu muna nan tare da shi da yardan Ubangijin Allah. Sako ya iso, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu kuma da masoyan mu.
Ni ma Godiyan zan yi. Mun gode, Allah saka da alkhairi, sako ya iso. Allah ya saka da alkhairi.
Ni ne da godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kano ta Dabo ci gari.
Jalla babbar Hausa, yaro ko da maka zo an fika.
Kanawa mun fi kowa iya kasuwanci da kuma noma.
Da wannan muke wa ɗaukacin al'ummar jihar Kano murna da zuwan wannan ƙungiya mai suna tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano.
Association of
Don magance matsalolin al'umma baki ɗaya. Abubuwan da za mu ba da tallafi su ne kamar haka.
Na ɗaya, za mu ba da bashi ga 'yan kasuwa mara ruwa. Za mu rabar da adaidaita sahu mai caji. Sannan kuma za ka biya a hankali har tsawon shekara 3. Kai, wannan abin akwai garaɓasa rigijibje. Sa'an nan fa akwai motoci da za mu bayar bashi. Shi ma fa za ku biya a hankali har tsawon shekara 3. Kai! Na ma ina ma manoma, kuma fa ba a bar ku a baya ba. Za mu ba ku ba da kaka.
Ɗaukar nauyin karatu kyauta tun daga matakin firamare zuwa jami'a ga wanda ba su da ƙarfi.
Ɗaukar nauyi Sterling Bank. Ƙungiyarmu za ta gabatar da taro 23 ga watan nan da muke ciki na August, wato ranar Asabar kenan.
Za mu fara taron ƙarfe 8 na safe, mu tashi ƙarfe 5 na yamma.
Wajen taro, filin wasan ƙwallon ƙafa na Ƙofar Mata, IBB.
A gurin da za mu yi wannan taro, za mu duba marasa lafiya kyauta masu cututtuka kamar haka.
Na ɗaya, akwai awon jini. Na biyu, akwai masu cutar sukari. Na uku, akwai masu matsalar ciwon haƙori tare da cike musu tare da kuma wanke musu haƙwara. Sannan kuma akwai ɓangaren masu ciki wanda za a duba su suma tare da kuma a ba su magani su ma kyauta. Akwai ɓangaren wanda za a auna jinin su wanda ya shafi har da ciwon hepatitis, har da ciwon malaria, wato shine cutar cizon sauro. Domin ƙarin bayani za ku iya zuwa kai tsaye a ofis ɗinmu da yake namba 5 a kan titin Independence Road, daura da Club Road a Benin SDY, ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobinmu kamar wannan. Saƙo ne daga Association of Women, Men, Farmers and Youth in Nigeria.
Ni ma ganawa. Ni ma ganawa. Ku yi ƙoƙari
ku je ku mallaki naku.
Ni ma ganawa.
Ni na mallaki nawa, ku hanzarta ku mallaki naku.
Ku akan ₦1,000.
Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, shago mai lamba 12 da 13 a Farm Center. Sai showroom ɗinmu da ke Lukoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brother. A kira waɗannan lambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa, ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai mai kaftan, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftan. Ya na ɗaya daga cikin ƙimar ɗan adam. Tsafta kuwa ita ce cikon addini, walau namiji ko mace. Muna gabatar muku da Maish Palace wajen kwalliya da gyaran jiki na gani na faɗa. Kama daga kan gyaran kai, ƙunshi, kitso, wankin fuska na maza da mata, wankin ƙafa da hannu ma maza da mata, kwalliyar kanta, ga kuma gyaran jiki na amare kai har ma da uwar gida. Amma Ish Palace ma'aikatanmu na daban ne, domin a kullum burinmu shine mu faranta wa kwastomominmu. Maish Palace na nan akan titin Aminu Kano Way, hanyar da za ta kai ka Goron Dutse a Kanon Dabo, Nigeria. Domin kasuwanci ko bukukuwa ko wani taro da ya danganci farin ciki, a kira wannan an kammala. Baban Nura da Shamsiya, kowa ya fita yana farin ciki. Masha Allahu, alhamdulillah.
Shekara kwana hafi a madadin mai girma zababben shugaban karamar hukumar Dawakin na taya mai girma shekara 69 da haihuwa a duniya. Hakika wannan shekaru naka jagora shekaru ne masu albarka. An hidimta wa al'umma matuƙa gaya, an yi ayyukan alkhairi babu birni babu ƙauye. A don haka zaɓa ƙara taya mai girma zababben gwamna murnar wannan lokaci da Allah ya kawo mu. Allah ka ƙaro wajen ƙaran ƙarfin gwiwa ci gaba da tallafawa al'umma matuƙa gaya. Allah ka ƙaro mana zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, muna ƙara miƙo saƙon murna da wannan lokaci da Allah ya kawo mu. Saƙo ne daga zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Maliki.